Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Ɗalibin nan Aminu da aka tsare shi kan zargin cin mutuncin Aisha Buhari zai kwana a gidan kaso. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Mutane da ƙungiyoyin fararen hula da dama na kira a sassautawa Aminu ko kuma a bashi damar ɗaukar wanda zai tsaya masa, wato lauya. Kafar sadarwar zamani dai ta ba da ɗan ƙasa dama da ya gabatar da ƙorafinsa ko kuma buƙatunsa ga gwamnatocin da suke mulkarsu. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC, Omoyele Sowore, ya yi kira da uwar gida Buhari da ta saki ɗalibin nan. Wani rahoto da BBC Hausa ta fitar yau ya nuna cewa an gabatar da Aminu, wannan ɗalibin da ake zargi da cin zarafin uwar gidan Aisha Buhari, a kotu. Rahoto ya kuma nuna cewa tun jiya aka gabatar da Aminun a gaban wata kotu a Abuja, wato 29 ga watan Nuwamba a wannan watan kenan. Lauyan da ya tsayawa ɗalibin mai suna CK Agu ya tabbatarwa BBC cewa an gurfanar da wanda ake ƙara a gaban kotu a babban birnin tarayya Abuja, amma bai amsa laifin da ake tuhumarsa da shi ba ko aikatawa ba hakan. An nemi a bada belin Aminu tun a ranar 25 ga watan da muke ciki, amma abun ya ci tura, wanda har zuwa yanzu nan muke magana, in ji lauyan Aminu. Mun nemi kotu ta bada belin bisa dalilin rashin lafiya da kuma cewa shi Aminu zai fara jarabawa a makarantarsu a cikin watan gobe. Rahoton ya ce an nemi a bada beli a zaman jiyan, amma kotu ta ƙi, ta kuma umarci 'yan sanda da su ci gaba da tsare shi. Tsare Aminu Muhammad, wanda ɗalibi ne a jami'ar tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa, ya tayar da ƙura musamman a shafukan sada zumunci, inda da dama ake zargin kama shi da tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. Har yanzu dai mutane da na tofa albarkacin bakunansu kan batun, yayin da wasu ke yabo, wasu kuma suka ɗau mataki da uwar gidan Buhari ta ɗauka a kan Aminun, inda aka bayyana shi da cin zali ko kuma azabtarwa kamar yadda wasu suka bayyana. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha kowane lokaci domin kawo muku shirye-shirye masu nagarta da su legit. A huta lafiya.